An gudanar da bikin ƙaddamar da coordinatoci da za su jagoranci aikin yin rajistar katin zama ɗan jam'iyyar ADC, African Democratic Congress, a ƙananan hukumomi 23 na jihar Sokoto. An ƙaddamar da wannan coordinatoci ne domin su jagoranci aikin yin rajistar sabbin mambobi da kuma ƙarfafa gwiwar jama'a wajen shiga jam'iyyar haɗaka a faɗin jihar. Shugaban kwamitin yin rajistar katin zama ɗan jam'iyyar ADC, Alhaji Abdullahi Mai Gwandu Speaker, ne ya jagoranci ƙaddamarwar. A yayin gabatar da waɗannan coordinatoci 23, shugaban kwamitin ya bayyana cewa wannan mataki na daga cikin ƙoƙarin jam'iyya na faɗaɗa ƙarfinta da kuma karɓar sabbin mambobi domin bunƙasa siyasa mai tsafta da ci gaban al'umma. Ya kuma buƙaci sabbin coordinatocin su yi aiki tuƙuru su tabbatar da an gudanar da rajistar cikin gaskiya da adalci, tare da baiwa duk masu sha'awar shiga jam'iyyar damar samun katin zama ɗan jam'iyyar a sauƙaƙe. A wajen bikin an samu halartar sakataren kuɗi na ƙasa na jam'iyyar ADC da kuma shugaban jam'iyyar ADC a nan jihar Sokoto, tare da tsohon SSG na jihar Sokoto da kuma membobin jam'iyyar da sauransu.
Ci gaba da aiki. Akwai membobi waɗanda za a yi bayanin su nan gaba kaɗan in Allah ya so. Wannan ne shi ne takaitacce. Ga kayan nan, kowace local government tana da nata, za a ba kowace local government guda za su. Alhamdulillah, Allah ya ba mu nasara.
Bello Jiga shi chairman na jiha. Kowace local government akwai chairman ɗinta na ADC, wanda in ba a yi congress an canza shugabanni ba, waɗannan su ne shugabanninmu na jam'iyya. Don haka kowace local government, automatic chairman na local government member na wannan kwamiti. Wannan kwamiti member ne duk chairman na local government na ADC. Sannan za a zauna, masu ruwa da tsaki na wannan local government za su zauna su zaɓi mutane guda takwas, ko ba haka ba? Kenan yanzu muna da mutum biyu ke ko automatic muna da coordinator, muna chairman na local government.
Bayan kammala taron, mun ji ta bakin sakataren kuɗi na ƙasa na jam'iyyar ADC tare da jin ta bakin ciyaman na jam'iyyar ADC a jihar Sokoto. Ga abin da suke cewa.
Tushen wannan taro, mun kira ne saboda registration da aka yi na revalidation. Akwai wanda da abin da ake nufi da wannan abu, akwai wanda ke da tsohuwar dan ADC, suke da wannan membership card tsohuwa, to yanzu an yi sabuwa, to shine za a yi a canza a basu. Kuma waɗanda adda ita, ke gane, wanda ba su ita sai su yi online. Shi a manufa wannan kiran don mu gaya ma ya zama cewa mu kwamitin da an kafa Abuja, mun wani Sokoto mun kafa shi, wanda yake mun kira ciyamomi na kwantomi na local government, ke gani, mun ba su kayayyakin aiki, za su je su fara wannan registration. Wannan abu ne wanda yake muna son mutane su fahimci cewa fa muna ga 'yan jari hujja, muna hannun 'yan jari hujja. Idan ba ɓata kan mun kai ba, to wallahi harkar da akwai matsala. Saboda haka don Allah, jama'a jihar Sokoto, ku dage, ku dage ku shiga ADC don mu ƙwato hakkin mu ga wannan mutane 'yan jari hujja.
That up to today are analog, not digital. So you have to be fair to every sector of people. If the youth and other enlightened people can register online to become members of this great party, so people cannot do registration online. So you have to give them a chance, you have to provide an opportunity for them. So we have a registration card and registration forms that each and every member, when you register at your ward, you register, you fill a form, and that form will be uploaded to also become digital. You see, thereby, and as every member of the party that register online must go back to his ward to have his name written on the register of the ward, with presenting his registration evidence, must be also registered on registration book of the ward.
Rahoton kenan Bilyamin Abdullahi, Hausa Bakwai, daga jihar Sokoto a tarayyar Najeriya.